Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske. Wannan sirri ne na farraƙo. Laƙani ne na farraƙo mujarrabi. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da namiji, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba ubangida da yaransa. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu fa babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kana da ɗa ko kina da ɗa amma ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, ke kuma ba kya so ko ba ka so, za ka iya yin wannan sirrin ko za ki iya yi domin kuwa kun raba shi da wannan mutanen. Ko kuma namiji ne ya auri mace sai ya zama yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'incanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da munanan ɗabi'u marasa kyau, yana zuwa mata da munanan halaye marasa kyau. Za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, yaron yake cutar ubangidan, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, insha Allah zai iya tuntuɓar malama kan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malama kan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Abin da ake nufi da farraƙon nan shine raba saurayi da budurwa. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana ta tsayuwa da shi amma ta ƙi. To ku yi wannan sirrin domin kuwa kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari ai wannan yarinyar ba kamammiya ba ce. To za ku iya yin wannan sirrin domin kuwa kun raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai ya zama yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da munanan ɗabi'u marasa kyau, yana zuwa mata da munanan halaye marasa kyau. To za ku yi wannan sirrin domin kuwa kun raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai aka fahimci ai ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne. To za a yi wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko ubangida da yaransa, ya zama yaron yana cutar ubangidan ko ubangidan na cutar yaron, to za a yi wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma wannan aka samu namiji da namiji suna yin abokantaka, ko kana da ɗa yana yawo da mutanen banza ko kina da ɗa yana yawo da mutanen banza, to za ku yi wannan sirrin domin kuwa kun raba su, domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske. Indai an yi shi don raba saurayi da budurwa za su rabu, in an yi shi don raba mace da namiji za su rabu, in an yi shi don raba mace da mace za su rabu, in an yi shi don raba namiji da namiji za su rabu, in an yi shi don raba ubangida da yaransa za su rabu. To 'yan uwa, har wa yau dai haƙuri za mu sake ba ku, kuma ku yi haƙuri da Allah saboda kada ku ga ko ba ma faɗin yadda ake yin sa. Saboda gaskiya wasu sukan ɗauke shi su yi shi ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa yadda ya kamata a yi ba. To shi ya sa gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake.
Har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana ga akan abin da yake so, in mun ga abun ma ya dace. Yau ko da ka tuntuɓe mu ma sai mun auna mun ga eh, wannan abun da ka faɗa ɗin eh ma gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Yau in mun ga abun ma ba gaskiya ba ne ko sauraron ka ma ba za mu yi ba. Shi ne dai a taƙaice in sha Allahu, sai dai a mana uzuri. Kuma sannan 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Yauwa, tun daga kan mallakar budurwa, bazawara, mata. Ɓangaren mata ma muna ba su sirri na mallakar saurayi ko bazawari ko miji. Idan mutum yana yin kasuwanci, kasuwancinka baya yin gaba ko kuma jama'a basa zuwa wajenka siyayya, to duka mata da maza in kun tuntuɓe mu masu yin kasuwanci domin muna ba da taimako na musamman. Ko kuma mutumin da yake da matsala na rariyar hannu, rariyar hannu, mutum yana da wannan matsala ko mace budurwa ko bazawara kina neman mijin aure ba ki samu ba, to a tuntuɓe mu in sha Allah. Ko mutum ne yake so zai yi aure ko harkar kasuwanci mutum yana so za a yi mar istihara a ga akwai alkhairi ko babu. Kuma idan mutum yana yin su kasuwanci duk dai babu ci gaba, ko kuma mutum yana da ubangida yana so ya mallaki ubangidansa, ko kuma mutum ne ya yi karatun boko yana neman aiki a gwamnati ko a wani kamfani bai samu ba, su sirri na dafa'i duka muna bayarwa in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.